Kasuwa Sai da Talla. Sabon shiri na gidan rediyo da talabijin Salwa RTV masu yaɗa shirye-shirye su a kafafen sadarwa na zamani sun sake zo muku da wani sabon shiri.
Kasuwa Sai da Talla.
Kasuwa Sai da Talla. Shirin rediyo da talabijin na Salwa RTV. Kasance da gidan rediyo da talabijin na Salwa don ganin wannan ƙayataccen shiri na shirin Kasuwa Sai da Talla.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Musa Yusuf Gafai, kuma ni ne shugaban kamfanin Gafai Communication and Computer Services da ke nan jihar Katsina da ma wasu ƙasashe na nahiyar Afirka. So alhamdulillah, a kamfanin Gafai Communication kamfani ne da ke hada-hada ta kasuwanci, abin da ya shafi wayoyi, wato mobile handset, da kuma abin da ya shafi kwamfuta, wato na'ura mai ƙwaƙwalwa, da abin da ya shafi printing na zamani, wato kalanda, poster da makamancinsu, da abin da ya shafi internet services. Duka wannan kamfani namu na Gafai Communication and Computer Services suna aiwatar da waɗannan services ɗin dukkanin branches ɗinmu da ke da kwai.
Kamar kuna da rassa kamar nawa cikin jihar Katsina ko cikin Najeriya?
To alhamdulillah, a yanzu kamfanin Gafai Communication and Computer Services suna da branches guda bakwai a faɗin jihar Katsina, kuma muna da branch guda biyu a jamhuriyar Nijar, wanda akwai shi a Maraɗi, akwai shi kuma a babban birnin Nijar Republic, wato Yamai, wanda ake kira Niamey, wanda dukkaninsu rassa ne na kamfanin Gafai Communication and Computer Services wanda nake jagoranta tare da wasu ma'aikatan Gafai Communication. So alhamdulillah, kamfanin Gafai Communication kamfani ne da ke hada-hada da masu sayan ɗaiɗaya da kuma masu sayan sari. Wato akwai ɓangare guda wanda ake ce ma retail shop haka, akwai ko ɓangare guda wanda ake ce ma wholesale shops. Waɗannan duka ɓangarori na shaguna ɓangarori ne wanda wasu ake ba da sari, wasu kuma ake saidawa ɗaya-ɗaya. Wannan ɓangare guda kuma daga cikin services ɗinmu na Gafai Communication ya shafi mu'amala kai tsaye da su kansu kamfanonin wayoyin. Idan ka ɗauko kamfanin shi Tecno kanshi, kamfanin waya na Tecno, muna mu'amala ne direct to kamfani. A ɓangare guda kuma akwai shi kanshi kamfanin Infinix da Itel, Tecno, Samsung da Nokia. Duka waɗannan kamfanonin muna mu'amala da su ne kai tsaye daga kamfani zuwa Gafai Communication, daga Gafai Communication zuwa customer. Kusan haka muke mu'amalar mu ta yau da kullum a duka branches ɗinmu. So alhamdulillah, bambancin Gafai Communication da sauran communication center, kamfani ne wanda ke da tsare-tsare. Tsare-tsaren nan shine a dukkan abin da muke yi muna yin shi ne bisa tsari na doka da abin da shi kan shi tsarin kamfanin ya zo da shi. Misali, idan ka ɗauko kamfanin waya na Tecno ko na Infinix ko na Itel, idan ka shigo Gafai Communication za ka ga cewa dukkan suna da representative wanda muke ce ma promoters.
Za ga duk kamfanin da muke mu'amala da shi na waya akwai promoter ɗin shi wanda ita ce ko kuma su ne suke tallata ma kwastoma a waɗannan kamfanoni da suke wakilta, domin kwastoma ya fahimci abin da zai saya kuma ya fahimci abin da ya zo saye har ya zo hannun shi. Saɓanin wasu communication center, za ka ga ba lallai ba ne ba ka samu wakilai na kamfanin ba. To mun Gafai Communication, gaskiya duk kamfanonin da ke mu'amala da su muna da wakilan wannan kamfani. So alhamdulillah, adireshin Gafai Communication suna da yawa, sai dai babban ofishinmu na Gafai Communication shine nan Ƙofar Ƙaura, kusa da Glo office, daidai gada. Za ga waje mai fenti na blue, shine headquarter ɗin Gafai Communication, shine lamba 23 IBB Way, Ƙofar Ƙaura, Katsina. A ɓangare guda kuma akwai kusa da tsohuwar information, opposite tsohuwar information, wajen masallacin Juma'a, nan ma akwai Gafai Communication. A Sabon Layi, jihar Katsina, a cikin garin Katsina, nan ma akwai Gafai Communication. A nan masallacin Kandahar, jikin masallaci, nan ma akwai Gafai Communication. A Malumfashi, kusa da masallacin Juma'a, nan ma akwai Gafai Communication. So duka waɗannan branches namu na Gafai Communication suna mu'amala kai tsaye da kwastoma, kyautata ma al'umma. Akwai tsarin da ke gare mu na Easy Buy. Easy Buy shine domin ka mallaki waya cikin sauƙi, ka dinga biya a hankali a hankali. Instead of customer ya zo ya biya kuɗin waya at once, lokaci guda, to mun zo da tsarin da customer zai biya 50% ko 30% na wayar da yake so, sauran ragowar balance zai zo ya dinga biya a hankali a hankali har zuwa wata 6 ko wata 4 ko wata 5. Duk Gafai Communication muna da wannan tsare-tsaren. Akwai ɓangare guda kuma na Airtel SIM card services, wanda ɓangare guda ne na layi wanda muke registration, ake welcome back, ake sai da abin da ya shafi kamfanin wannan services na kamfanin layi na Airtel. Duka a Gafai Communication duk muna da wannan tsare-tsaren. So daga ƙarshe kuma akwai tsarin da ke gare mu wanda muke ce ma Kalkiya Services, wato ɓangare guda ne wanda muka kawo a Gafai Communication na gyaran waya. Gyaran wayan nan za ka yi mu'amala kai tsaye da kamfanin waya na Tecno ko Itel ko Infinix. Idan wayarka ta lalace, ko Tecno ko Itel ko Infinix, in dai ka kawo ta a Gafai Communication, insha Allahu za a gyara maka ita cikin sauƙi. In kuma gyaran ba wanda ya shafe ka ba ne kai a matsayinka na kwastoma, mu kamfanin Gafai Communication da kuma kamfanin Kalkiya za mu canza maka wata waya kyauta, tukwicin ka sayi waya ta kamfanin Tecno ko ta Itel wadda take da warranty. Idan kuma babu warranty, za mu gyara ma kwastoma wayar shi, kuma za a caje shi kuɗi ƙalilan akan gyaran da aka yi mishi. Duka wannan services ne na kamfanin Gafai Communication. 080 65 95 75 06, wato 08065957506. Wannan ita ce lambar da ake samun Gafai Communication kai tsaye, ko kuma a lalube mu na shafinmu na intanet na yanar gizo, wato www.gafaicommunication.com, ko kuma ta email ɗinmu na kai tsaye a gafaicommunication@gmail.com, ko kuma a pejinmu na Facebook @GafaiCommunication, ko kuma a Instagram @GafaiCommunication, a Twitter @GafaiCommunication. Wannan su ne hanyar da ake samun Gafai Communication kai tsaye domin mu'amala ta kasuwanci. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Salwa RTV.
Kasuwa sai da talla. Sabon shiri na gidan rediyo da talabijin Salwa RTV masu yaɗa shirye-shirye su a kafafen sadarwa na zamani sun sake zo muku da wani sabon shiri.
Kasuwa sai da talla.
Kasuwa sai da talla. Shirin rediyo da talabijin na Salwa RTV. Kasance da gidan rediyo da talabijin na Salwa dan ganin wannan ƙayataccen shiri na shirin Kasuwa sai da talla.